Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Algatu malam, duk abin da ka umarce ni in je in yi, na je na yi shi. Su dai wa'annan jakuna an same su. Garin da ruwan magani da ka bayar duk an yayyafa musu. Inda duk take senatorial ita ce gabas da yamma, kudu da arewa, an kuma binne shi a yanda ka ce a yi. Duk senatorial ɗina, ma'ana ƙananan hukumar da nake wakilta, na haɗe soje guda, an binne jaki ɗaya a gabas, ɗaya a kudu. Dan dai arewar ita ce ta ƙarshe inda aka sa jakin.
Haka ne.
Haka aka yi. Haka ne ko Alai Kabiru? To amma abin ne yi nake yi har yanzu ni bana ganin alamar nasara.
Ka yi duk abin da aka ce ka yi. Ka kwana a makabarta kamar yadda muka umarce ka.
Zindir kuwa tsirara haihuwar uwarsa, ni ga naune ba jiyo ba ne, gafarta malam.
Tabbas abokan takararka sun fi ka shiri. Kai ma kana buƙatar ka zama shiryayye. Mu ga hannunka sanata. Ta manta ashara kenan.
Kace.
Ta manta ashara.
Duniya mu bi shi a hankali.
Zaɓi ɗaya.
Rayuwa sai da haƙuri.
Hakika na ga matsala.
Alhamdulillah.
Na gano matsala.
Yawwa. To yaya za a yi kenan algatu malam?
Za a koma kan aikin farko da muka umarce ka. Kasancewa yarinya ma'i ce. Za ta kasance mai aikata dukkan abin da ka umarce ta aikata.
Algatu malam, ba wani yadda za a canza wannan abin saboda wannan harkar ta yi tsauri.
Dakata sanata, umarni muke baka ba wai shawarar ka muke nema ba. Ka tuna ba a samun mulki ta ruwan sanyi. Rafanai suka umarce mu da mu umarce ka, idan ka saba kuma za ga sabanci.
Sheƙa lahira za yi. Sai a sheƙa lahira. Kuma ni ai yabo na ake ko? Ana ta yabo na.
Wa yake banka?
Al'umma.
Muna cikin yanayi.
To wani yanayi? Ka aikata abin da ruhanai suka ce. Shine mafi sauƙi. Kai sanata, wanda duk zai ci abinci da shaidan sai ya samu dogon cokali ya shura ya koma gefe ya buya ya soka a bakinsa ya haɗiye. Ai cin kunamar kwado yana gumi yana cinyewa tana harbinsa. Allah kawai.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, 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 oh, Amina, rayuwar Amina, Amina.
To idan na aikata wannan abin shikenan, je kama na aikata sai nasara ba ta samu ba. To a aikata abin da na yi yaya kenan? Kai, ya kamata in daina shakku kawai in zan yi abu in yi abin da zan.
Ina ka shiga, Honorable, tun ɗazu? Na zauna wajen minti 20 ina jiran ka, ban san inda ka shiga ba. Da in zaka fita, kakan sanar da ni inda zaka je da daddare. Amma yanzu kawai sai dai in neme ka in rasa, ba tare da ka sanar da ni ina ka je ba. Ko wasu abubuwa kake yi ne wanda baka so in sani? Kana ɓoye-ɓoye.
Wai ya zaki mai da ni sai ka ce wani ƙaramin yaro yanzu kamar ni da shekaruna, mutumin da yake sabin sanata a wannan ƙasar, dan zan fita da dare sai na gaya miki cewa zan fita? Kina ma tuhuma ta kenan ko zargi na yake?
Ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ba kuma ina zargin ka ba ne ko tuhumar ka. Amma ya kamata in san me yake faruwa da mijina saboda na ganka a cikin damuwa kake.
Na gaya miki na ce ba wani abu da kinga da Allah abin da nake so da ke ki ma sa a ranki ba abin da ya faru, ba kuma abin da yake faruwa, ba ma abin da zai faru.
Ta yaya zaka ce min ba abin da yake damun ka? Ka fi sati 2 kana irin wannan fitar ba tare da ka sanar da ni ba. Ni na san tabbas akwai abin da yake damun ka. Kuma ni ce makorar sirrinka wanda duk abin da yake damun ka zaka iya gaya min. Idan na magancewa ne in taimaka maka in magance maka matsalar, amma kana ta min ɓoye-ɓoye.
Oh, to yanzu na gane. Wato Hajiya Binta, ke har abada so yake in zauna ina miki ƙarya ko? Duk tsawon lokacin da muka zauna da ke na taɓa miki ƙarya? Sai yanzu ne kike son ki ɗora ni akan gwadaban da zan riƙa miki ƙarya? Ni komai nawa sai na gaya miki. Ya kamata ki sani a matsayinki na matata akwai abin da zan gaya miki, akwai kuma limit ɗin da idan aka zo za ki yi haƙuri da wannan lamarin. Ba yanda za a yi wannan tauraruwa da aka sa in je in haɗa ido da ita akan wannan kujerar tawa in tsaya ina gaya miki cewa ina fakon tauraruwa ne zan fita in ganta cikin dare. Dan me za ki zo ki riƙa tuhuma ta?
To tabbas ko da alama cewa akwai abin da yake damun ka. Ta da kake ɗaga min murya kana kuma fitittukewa akan babu komai.
Da Allah kin ga, look. Da Allah, game is over. Ina gaya miki ki kwanta ki bacci. Da safe za mu ma tattauna. Ni ba na son irin wannan ka gama ɗebo matsaloli na al'umma kuma ka zo cikin gida ba za a bari ka huta ba.
Je in kwanta bacci kana cikin matsala?
Malama, ki kwanta ki bacci.
Ni na san da abin da yake damun ka. There must be something behind. Saboda haka ka fito fili kawai ka gaya min abin da yake damun ka.
Ba wani fili da zan fito face kwanta a ɗaki in kashe fitila ki bacci. Wannan shine kawai. Da safe ma tattauna. Banguri.
Rayuwar Amina, Amina.
Rayuwa sai da haƙuri.
Hajiya Karama. Hajiya Karama. Magana fa nake ta miki. Kin zo kin tisa mutane a gaba kina ta kuka. In kin san baki da abin da zaki faɗa, ki tashi ki bani guri. Ya kike so a yi miki? An tambaye ki me yake damun ki, kin tisa mutane a gaba kina musu kuka. Ke, ke, Amina, I'm tired of this kind of stupidity you are doing for me. Kin gane ko? In kin san baki da abin da zaki, ki tashi ki bani guri. How can I help you? Kin yi shiru, kin zo kin tisa ni a gaba kina ta kuka, kin ki gaya min me yake damun ki. Okay, kuka shine abin yi? Okay. Tunda baki da abin da zaki ci, I will allow you to keep crying. Kin gane ko? Bari in tashi in tafi in tafiya.
Ki taimaka min, kar ki bar ni.
Oh! Almunafin. Yau kuma da irin abin da kika zo kenan, ko? To na rantse miki da Allah, ko dai ki fita a harkata, ko dai wallahi in matse ki a wani gurin da ba za a san kina nan ba. Kin gane ko? Munafincin naki ya tashi daga kan kowa ya koma kaina? So kin gama haɗa ni da Abba, Umma ma kin cakuɗo ta kenan nan yanzu kina so ki. Okay. I'm tired of this kind of nonsense you are doing. I will not tolerate it again.
Inna ilaihi raji'un.
Dalla gafara ce. Amina, kina hauka ne zaki shigo wa mutane ɗaki cikin daren nan? Ko kin samu matsala ne? Dalla jimin yarinyar nan ko ba ta hayyacinta ne?
Nan ɗakin ki ne da zaki shigo mana ba knocking babu komai, ki shigo mana ɗaki kina mana ihu? Are you out of your sense?
Ku taimake ni, kar ku bar shi ya shigo, zai cutar da rayuwata.
Dalla saki saki.
Me yake damin ki?
Oh, Amina, mafarkin ne kika ɗauke shi da gaske? To ba gaske ba ne, in ma baki sani ba, ba gaske ba ne. To be sincere, mafarki ƙarya ne. You better wake up.
Zaman duniya sai da haƙuri, halin da ka samu kanka sai da haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin masifa ce.
Umma, zo ku ganta. Kun ganta nan sambatu take ta yi ta kaɗai. Kin ganta ai.
A'a. Ya na gan ku kaɗai, na mamantawa. Ina Hajiya karama take?
Ke ma dai Hajiya, sai ka ce baki san halin yarinyar nan ba? Sometimes idan mun mata magana sai ta ce wai ta tuna lahira ne. Sai ka ce ko mu ta fi mu sanin Allah ne, ban sani ba.
Mommy, you have to understand that yarinyar nan bata maida mu yan uwan shawaranta ba. Bata ɗauke mu yan uwan da za mu sharing secret tsakanin mu da ita ba. Da ka mata abu sai ta ɗauki magana tana maka a zuwan wai ta ne maka nasiha. Yaushe aka haifi Amina? Wanda ya riga ka bacci ai ya riga ka tashi, mommy. In junin ta fa cewan gata.
Dakata ke. Ku tuna fa ku ƴan uwa ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Zargin junanku kuke yi? Ni dai ina ƙara gaya muku. Ku haɗa kanku, ku riƙe junanku, saboda wataran idan mu ne wataran ba mu ba ne. Za mu iya faɗuwa mu mutu. Kin gani? Gobe ku ne kamata ku riƙe kanku, ku riƙa bibiyan al'amuranku. Kuna ziyartar juna, kuna ɗora kanku akan abin da ya kamata ku yi na gaskiya.
To momi, abin da zaki duba a nan, mu fa ba mu ne muke gudun ta ba fa. Ita ce take baya baya da mu, babu yanda za mu idan tana gudun mu. Dole haka za mu haƙura.
Ko mai taimako daidai ta yi. Idan ba ta kawo ƙorafin abin da ya dame ta wajen ku ba, wajen wa ta kai? Ni na san abin da kuke tsangwamar ta. Saboda bata bi hanyar da kuke bi ba ku biyun nan. Yanzu ku dube ku gani. Yanzu ya za a fahimci wace ce matar gidan, wace ce uwa, wace ce ya a cikin tsakanin ni da ku? Saboda kun ɗauki wasu al'adu da kuma ɗabi'u wanda bai dace da ku ba.
Kar kai zargin dan uwanka sai ka tabbata. Mu bi a hankali.
Ko ma dai menene, haɗin kai mu da yarinyar nan ba zai taɓa yiwuwa a gidan nan ba wallahi. Yarinyar duk ta je ta haɗa mu da momi, kina ga abin da take mana fa.
No wonder. No wonder. Ai ban san haka munafuncin yarinyar nan yayi tsauri a ido a zuciyar momi ba. Ai wai ashe haka ta samu kafuwa a zuciyar momi?
Ke da baki fahimta ba tuntuni?
Ke baki ga momi kamar kusan wani something like aure aure?
Ta gaji da mu ba? Kawai ta gaji da mu kenan.
Inda nake da momi fa bata taba min kamar fa gorin kamar aure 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 fa take so ta mana fa.
Aure ba, aha, ashe kin gane, kin ji zuciyata yadda ta yi ɗaci.
Tana ce mana wani riɗa riɗa. La ilaha illa. To na rantse miki da girman Allah, yarinyar nan sai ta yi nadaman abin da ta yi mana.
Allah ya kamata ya, oh my God. Kai? To na rantse miki da girman Allah, yarinyar nan. Yarinyar nan in ba mun ɗauki kwakwaran mataki a kanta ba, akwai matsala. Akwai matsala fa.
Ni wallahi na ƙoshi ma da abincin. Gaba ɗaya ya fita daga
No, ba batun abinci bane, ba batun abinci bane. Dole ne, dole ne I have to deal with this girl. I will learn her a lesson. Allah, she must learn a lesson. Kan uba.
Rayuwar Amina, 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 Amina.
Mamana. Mamana. A tunanina ban taɓa zaton wani abu zai dame ki ki kasa gaya min ba. Ki faɗa mana mamana, me yake damun ki ne?
Me kika gani, Mommy?
Tabbas an gaya min kina ta kuka tun jiya da dare.
Ba abin da ya faru. Mommy, mafarki ne jiya da daddare. Kuma ina tsoron kada abin ya faru da gaske.
Mamana, amma mafarki ai ba gaskiya ba ne. Shikenan kuma daga cikin mafarkin abin tsoro sai kuma ki kama kuka? Kar ki manta fa kina da ciwon ido. Kuma wannan koke-koken da kike ta faman yi zai iya tayar miki da ciwon idon nan naki. Ko kin manta likita ya gaya miki cewar idan ma ko kaikayi kika ja idon ki kar ki sosa?
Eh mama, ai hada ma ƙarin ciwon idon ne da ke sanya ni ina yi.
To yanzu abin da nake so da ke, ki ɗauki waya ki buga likita, ki je ki gan shi ya duba miki idon nan.
Idan zan je makaranta sai in.
A'a, to yanzu abin da za a yi, ki kira shi a waya tukunna, in so ni da ke sai mu je, in ya gama duba miki idon sai ki wuce makaranta, kin ji?
To shikenan.
Bari in je in shirya.
Yawwa! Rayuwar Amina. Me ifi burge ka ciki? To idan bako ne kai a wannan tashar, danna mana subscribing. Dan yi jijjiga, dangwali ƙararrawa, sai ka taɓa mana like. Rubuta mana abin da ya fi burge ka a cikin shirin Rayuwar Amina wanda Hausa Top suka ɗau nauyi. Mun gode. Because of you, zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da taskaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar daga rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar in na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko?
Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wa'annan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Babu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yayi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce a mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Ina mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ke?
A haka za a ƙare.
Wallahi a shirye nake ta kowane hali ya rage.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo.
Mahaukaciya irin ki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dire ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar ƙanƙanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Fine Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai bane.
Inda wani abin da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Ka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango.
Rayuwa.